بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. زامي درسي إن شاء الله ندري بيو دهم سند شدة cikin karatunmu na Al-Muwatta ta al-Imam Malik rahmatullahi alayh. Yau 28 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta 1445, 13 ga watan goma shekara ta 2023 ta miladiya. Za mu tashi babi na ɗari, wato rantsuwar tsinuwa da ake yi tsakanin ma'aurata. Ma'anarta a cikin shari'a shine kalmomi sanannu wanda shari'a ta ajiye, wanda ake sanya su su zama ne yana kawo haddi, to kuma ba tare da samun shaidu huɗu ba, ita kuma ta kuɓuta daga aimata wato a haddin zina, saboda za ta zamanto a matsayin shaida ba. To idan abin da zai ije mata a mata haddi shine ita ma ta nata rantsuwa. To sai aka kirawo abin da alli'an saboda rantsuwar ta la'anarsa ake fara yi, to shi kuma a tasa rantsuwar la'ana yake yi, saboda haka aka yi ita kalmar aka ɗauka. Wannan ba a haka zalika ba a yi amfani da kalmar shahada ba, duk da yake tana zuwa a cikin rantsuwar, saboda kada ta yi kama da sauran shaida wadda ake yi ita shaida da rantsuwa. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Yace Yahaya ya zanta min hadisi an Malik daga Ibn Shihab az-Zuhri
عن ابن شهاب أن سهل بن سعد الساعدي
cewa Sahal ibn Sa'd sa'idi ya bashi labari
أخبره أن عويمر بن عجلان
cewa Uwaymir al-Ajlani, wato Uwaymir ibn al-Harith ibn Zaid ibn al-Jadd ibn Ajlan, nisba ce ya zuwa ga kakansa. Kakansa shine Ajlan din, saboda haka ake ce masa al-Ajlani. Na'am.
جاء إلى عاصم بن عدي الأنصاري.
Ya zo wajen Asim ibn Adiyin al-Ansari.
قال له: يا عاصم،
Sai ya ce masa: ya kai Asim,
أرأيت رجلا وجد مع امرأته رجلا
ka bani labari, mutum ya samu wani mutum tare da matarsa,
أيقتله فتقتلونه؟
zai kashe shi ne sai kuma ku ku kashe shi saboda kisasi wato?
أم كيف يفعل؟
Sai koko yaya zai yi?
سألني يا عاصم عن ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce ka tambayan mun wannan, ka tambayan mun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan.
فسأل عاصم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك.
Sai Asim ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan.
فكره رسول الله صلى الله عليه وسلم المسائل.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙi tambaye-tambaye,
وعابها.
ya aibata wannan wato tambaya da aka zo masa da ita.
حتى كبر على
Har sai da abin ya girmama akan a wajen Asim
ما سمع من رسول
abin da ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ya girmama a gare shi saboda yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna karahiya.
فلما رجع عاصم إلى أهله
Yayin da Asim ya koma zuwa ga iyalansa,
جاء عويمر.
Ja'ahu, ni atawa, ja'ahu Uwaymir, sai Uwaymir ya zo masa.
وقال: يا عاصم،
Ya ce, ya kai Asim,
ماذا قال لك رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da kai?
فقال عاصم لعويمر:
Sai Asim ya ce ma Uwaymir,
لم تأتني بخير.
ai baka zo min da alheri ba.
قد كره رسول الله صلى الله عليه وسلم المسألة
Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai so wannan tambaya
التي سألته عنها.
wadda na tambaye shi a kanta ba.
فقال عويمر:
Sai Uwaymir ya ce,
والله لا أنتهي.
ni kuma wallahi ba zan hannu ba har sai na tambaye shi kan wannan matsala.
فقام عويمر
Sai Uwaymir ya miƙe
حتى أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم وسط الناس.
har sai da ya zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakiyar mutane.
فقال: يا رسول الله،
Sai ya ce, ya Rasulallah,
أرأيت رجلا وجد مع امرأته رجلا
shin ka bani labari idan mutum ya samu wani mutum tare da matarsa,
أيقتله فتقتلونه
zai kashe shi ne sai ku kuma ku kashe shi, ko yaya zai yi?
أم كيف يفعل؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
قد أنزل فيك وفي صاحبتك.
to ai an yi saukarwa akan sha'aninka da sha'anin wato matarka, wato ma'ana an saukar da Alƙur'ani.
فاذهب فأت بها.
Je ka ka zo da ita.
قال سهل: فتلاعنا.
Sai Sahalu ya ce, sai suka yi rantsuwar li'ani su su biyu.
وأنا مع الناس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Alhali ni ina tare da jama'a a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فلما فرغنا من تلاعنهما
Yayin da suka gama wannan rantsuwar li'anin nasu, Uwaimir ya ce,
قال عويمر: كذبت عليها يا رسول الله إن أمسكتها.
na yi ƙarya a gare ta ya Rasulallah in na ci gaba da riƙe ta a matsayin matata.
وطلقها ثلاثا
Sai ya sake ta saki uku
قبل أن يأمره رسول الله صلى الله عليه وسلم.
tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi.
قال مالك: قال ابن شهاب: فكانت تلك بعد سنة المتلاعنين.
Maliku ya ce, Ibn Shihabin ya ce, to wannan sai ta kasance a bayan wannan ita ce sunnar waɗanda suke yin li'ani su su biyu. To wannan ita ce shine ɗaya daga cikin hukunce-hukunce da suke da alaƙa da rayuwar aure, shine li'ani. Li'ani shine rantsuwa da ma'aurata suke yi a yayin a wato domin samuwar abubuwa guda biyu. Domin idan miji ya ga matarsa tana zina ba shi da shaidu, to abin da zai yana da damar ya yi mata li'ani, ya ce ya rantse cewa ya ganta tana zina. Ko kuma idan ta zo da ciki wanda cikin nan ba zai yiwu a yi ilhaƙin, zai iya yiwuwa a yi ilhaƙinsa da shi, kuma shi ya san ya mata istibra'i, kuma bayan ya mata istibra'i bai ma'ana ta yi jini ɗaya, ta yi tsarki, tun bayan wannan jini da ta yi bai sadu da ita ba, kuma sai ta zo da ciki. Alal misali ya yi tafiya sai ya dawo ya same ta da ciki, wannan cikin kuma zai iya yiwuwa a sadar da shi da shi, a sadar da shi da shi. To wannan ma ana iya yin li'ani domin ya kore ciki wanda zai iya yiwuwa ya zamanto nasa. Amma in ciki ne wanda yake ba zai yiwu ya zamanto nasa ba, babu zancen li'ani. Kamar alal misali mutum ya auri mace kafin wata shida ba kwana 5 sai ta haihu. To kaga wannan cikin ba nasa ba ne, wannan babu zancen ai li'ani, babu zancen ya li'ani ya kore wannan cikin. Saboda haka a hali biyu ake li'ani, ganin zina ko korewar ciki.
Amma da'awar zina, ya ce shi matarsa ta yi zina ko matarsa tana zina, wannan ba a li'ani a nan, haddin ƙazafi za a yi masa kawai. Ba a ba shi damar li'ani a wajen Malik rahmatullahi, a mashhurin mazhabar Malik, saɓanin sauran mazahib ɗin su uku, Abu Hanifa da Shafi'i da Ahmad. Su sun ce ko da da'awar zina ce mutum za a iya yin li'ani dan mutum ya kuɓuta daga ai masa haddin ƙazafi. Amma a wajen Malik, idan mutum ya zo ya ce yana matarsa ta yi zina ko matarsa tana zina, to in dai ba cewa ya ganta tana zina ba, ba za a ba shi damar ya yi li'ani ba. Bulala kawai za a yi masa, sai a masa haddin ƙazafi. To a hali na biyu kuma, kamar yadda muka ambata, shine ciki. Idan ya kore ciki, ya ce wannan cikin ba nasa ba ne, ko kuma wannan ɗan ba ɗansa ba ne, to wannan shine hanyar kawai da ake korewar nasaba ta hanyar li'ani. Amma ba a DNA. Mutum ya zo ya ce to ai DNA, yana shakka cewa wannan cikin ba nasa ba ne, sai ya ce to a tafi laboratory ai DNA. Ba a kore ciki da DNA, sai dai a kore ciki da al-li'an. To asalin li'an ɗin wannan shine asalin kissar. A irin wannan kissar ta faru ga Hilal ibn Umayya, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi ibn Abbas, cewa shi Hilal ibn Umayya ya zo ya ce Sa'ad ibn Ubada, ya ce yanzu mutum idan ya je ya samu mata, idan ya je ya samu wani mutum kwance akan matarsa, kun ce sai ya zo ya samo shaida, kafin ya je ya samo shaidar mutum huɗu ya gama sha'aninsa. Idan kuma ya kashe shi, ku ce za ku kashe shi saboda kisasi. Idan kuma ya shiru, ya shiru akan kunci da bacin rai, ya ga abu ƙiri-ƙiri ba yadda zai yi, to yaya zai yi? Shine aka je aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wannan ayat ta sauko. To gashi wannan kissar ma ta Uwaimir al-Ajlani, ita ma kun ga kusan kwacen sa ta faru gare shi. Jam'i tsakanin su, waɗansu malamai sun yi tarjihi, dukkan riwayoyin suna cikin sahihain, duk suna cikin kissar Ibn Abbas tana cikin Bukhari, kissar Uwaimir kuma gata a cikin tana cikin sahihain Bukhari da Muslim. To jam'i shine mafi kyau, tunda dama idan riwayoyi suka zo wanda zahirinsu sun ci karo da juna, kamar a wannan ga wane ne kissar ta faru, ga Hilal ko ga Uwaimir? To sai jam'i aka yi cewa wannan kissar ta faru ga Hilal ne. Da ta faru ga Hilal, aya ta sauka sai ta faru kuma ga Uwaimir. Da Uwaimir ya je ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin shi bai sani ba, saboda haka sai ya ce ai gashi aya ma ta riga ta sauka akan sha'anin ka, kamar yadda wannan riwayar ta nuna. To wannan shine aula bisa a ce ga wanda ta faru ba ga wannan ba. To ala ayi halin wannan ita ce shine asalin yin li'ani, wato abu ne wanda ya afku a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Qur'ani ya sauka a kansa kamar yadda ya zo a cikin suratul Nur: والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. To wannan shine yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar da wannan aya. Shi Sahal ibn Sa'ad shine sahabi na ƙarshe da ya rasu a Madina. Yana daga cikin ƙananan sahabbai, yana daga cikin ƙananan sahabbai samari a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko Uwaimir daga cikin ƙabilar Ansar yake. Da ya zo wajen shi Asim ibn Adi, shine shugaban ƙabilar tasu. Kamar yadda al'adar mutane suke yi, abu wanda yake babba sai su kai ya zuwa ga wato wanda yake shine babba a cikin kabilar tasu.
To shi kuma Asim ya je ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai so tambaye tambaye ba. To wannan na farko taujihin da malamai suka bayar shine cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya, yana nuna sahabbai baya son a rinka tambayar abin da bai afku ba, ko kuma baya son wato a ce kowane abu sai an tambaya an ji hukunci, tunda wannan kamar zai hana a yi ijtihadi. A cikin ijtihadi akwai yalwa, akwai fusa, amma aka riga aka nassi ya riga ya zo, to ba ku da ikon tasarrufi a cikinsa. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan nuna rashin sansa ga a rinka tambaya idan abu ya faru kaza menene hukunci, kamar yadda ya zo a cikin suratul ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tas'alu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afa Allahu anha. Ya ku wanda suka yi imani, kada ku tambayi abubuwa wanda idan aka bayyana musu, an aka bayyana muku su, wato za su ɓata muku. Kuma in kuka yi tambaya a kansu yayin da ake saukar da alƙur'ani, za a bayyana muku hukunci. Allah ya riga ya yi afuwa a kansu, ya yi shiru. Kuma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zaruni ma taraktukum, ku ƙyale ni da abin da na bar ku akai. Fa inna ma ahlaka man kana qablahum kathratu su'alihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Domin ba abin da ya halakar da wanda suke gabaninku illa yawan tambaye-tambayensu da kuma saba wasu da suke ma annabawansu. Kuma ya ce sallallahu alaihi wasallam mafi girman laifi a cikin musulmi shine wanda ya tambaya akan abu wanda ba a haramta shi ba, aka zo aka haramta shi sanadiyar tambayarsa. To duk bisa waɗannan dalilai malamai suka ce shine yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna rashin sansa ga a rinka tambaya wato akan irin waɗannan abubuwa. To amma shi Uwaimir da yake abin ya faru a gare shi ne, to kuma abu ne wanda yake babba irin wannan ya faru ga mutum, ya shiga cikin kunci da damuwa da tafarfasar zuciya, ya zai yi abin bakin ciki, yana neman mafita. To kun ga tunda abu ne wanda yake neman mafita, shi yasa ya ji shi ba zai iya yin shiru ba, sai ya je ya fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa a cikin mutane ma, ya je masa tambaya, wanda yake nuna irin zafin da ke cikin irin wannan al'amari, yayin da mutum irin wannan al'amari zai faru a gare shi, yayin da irin wannan al'amari zai faru a gare shi, mutum ya kama matarsa da wani mutum kuma babu shaida a gare shi, idan fushi ya ɗauke shi ya ce bari ya kashe shi ma ya huta saboda fushi, to wannan me zai kai? Zai sa a yi masa kisasi. Shi yasa da Sa'ad ibn Ubada da ya faɗa ya ce, da aka tambaye shi a hadisin Hilal ibn Umayya, in kai ne wannan abin ya samu gare ka yaya za ka yi? Ya ce ai sai ya kashe shi tukuna, sannan duk wani bayanin hukunci sai ya zo ya faru. Shi ne ake da aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuna mamakin kishin Sa'ad ne? Ya ce to ai ni na fi shi kishi, kuma ni Allah ya fi ni kishi. Saboda haka mutum ya yi kishi akan alfarmarsa abu ne wanda yake yana daga cikin wato kamala. Bal akasinsa shine addayyus, wanda yake baya kishin iyalinsa, shi bai damu ba, to wannan ya zama shine wanda aka ce baya ba zai shiga aljanna ba. Saboda wannan ya nuna wato rashin karamarsa da rashin alfarmarsa da rashin wato da rashin mutuncinsa. Domin yana da mutunci zai tsare alfarmar iyalinsa. Abinda duk zai taɓa mutuncin iyalinsa zai zama to abu ne wanda yake mai zafi a gare shi. Amma wanda bai damu ba, wanda bai damu baya kishin matarsa, baya kishin iyalinsa, to wannan dalili ne akan wato rashin kamalarsa, dalili ne akan kaskancinsa da wulakantuwarsa. To idan kuma mutum ya yi shiru ya ga irin wannan, ya shiru akan bakin ciki. Idan kuma ya ce bari ya je ya nemo shaida, tunda dole sai da shaida sannan za a iya tabbatar da zina, kuma shaidar zina tana da wahala, sai an samu shaidu guda huɗu, kuma shaidu guda huɗu ɗin nan sai sun gan shi ainihin wato yana saduwa da ita ɗin haƙƙan, ba kawai ya lulluɓe ta ba. Ko da ya gansu ne da mayafi sun lulluɓe kansu, wannan shaidar ba za ta yi ba. Kun ga yadda shari'a ta isa matuƙa Wajen tsare, wato tsare mutunci da rashin da toshe hanyar da barna za ta bayyana a cikin al'umma. Kaga abu ne mawuyaci ya zama to kan cewa irin wannan abin ya faru. To saboda wannan tsananin na a samu wannan shaidar, to wanda shi da kansa ya gani, to kaga yaya zai yi? In ya ce zai je ya nemo shaida, kafin ya je ya nemo shaida, abin da za a zo a shaida din a gani an riga an gama. Saboda haka babu ma ma'ana akan ya je ya nemo shaida. Saboda haka ba shi da wani zaɓi sai dai ya shiru. In ya shiru kuma ya shiru akan baƙin ciki da ɓacin rai. Saboda haka kaga wannan kurba ce, baƙin ciki, tashin hankali ne da yake neman mafita. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki kuma da yake shi Alƙur'ani da kuma zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kawo shi zamanto wato rahama ne ga al'umma. Yana daga cikin wannan rahamar, yayin da aka shiga cikin tsanani da baƙin ciki, sai Allah ya yaye shi, sai Allah ya kawo mafita. Mafita shine ayi li'ani. Ba yadda za ka kawo shaida, to sai aka sanya rantsuwa a maimakon shaida, rantsuwa guda huɗu. To kuma ba a yin ta sai a gaban alƙali. Mutane ba sa li'ani, miji da mata su ce to ki zo mu yi li'ani. Inda za a buɗe wannan ƙofar, masu li'anin suna da yawa, wanda ga zarar tuhuma. Kuma ma ba a li'anin kamar yadda yake a masabar Malik, shi ma yana ɗaya daga cikin matakai na sutura, cewa ba a li'ani dan zargi. Mutum ya ce shi zargin matarsa yake cewa hakika tana alfasha, ta abin nan, tana wani abu da wani, ko tana da wani saurayi wani, ko makamancin wannan, kuma ya tana alfasha da shi. Wannan da'awar ba a ba da bayan, ba a ba da damar li'ani. To inda kamar a ce ana yin ta ba a gaban alkali ba, to da kowa yanzu da kowa sai kaga kawai in dan abu dan kankani sai ya ce kawai a zo a yi li'ani. To amma ka'idar shari'a shine ba a yin da sai a gaban alkali. Shi yasa kaga a wannan hadisin ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fadhhab fa'ti biha, je ka zo da ita. Wato a zo gabansa sallallahu alaihi wasallam. To sannan da ya zo da ita sai suka yi li'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta musu ayar kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, ya karanta musu ayar ta suratul Nur, sannan aka fara da namijin. Shi rantsuwarsa a dama idan ta haihu, idan ta zina ce, zai ce na rantse da Allah, laqad ra'aituha tazni, na ganta tana zina. Ga kamar yadda Ibn Juzai ya kawo a cikin qawanin, ya ce lafzuhu fa innahu yaqulu arba'a marratin fi ru'ya, zai faɗa sau huɗu a cikin gani cewa ya ganta tana zina. Ashhadu billahi laqad ra'aituha tazni, na rantse da Allah na ganta tana zina, kuma ya sifanta zinar kamar yadda shaidu suke sifanta zina. Almirwad fil mikhala, ya ce na gani kamar yadda wato abin nan mashi yake shiga cikin tandu, kura tandu, haka zai faɗa sau huɗu. Sannan a na biyar ya ce la'anatullahi alaihi in kana minal kadhibin, ya ce tsinuwar Allah ta tabbata a kansa in yana cikin maƙaryata. To idan yayi wannan, to hukunce hukunce guda uku za su hau kansa. Na farko, ba za a yi masa haddin ƙazafi ba, ya kuɓuta daga haddin ƙazafi. Na biyu, ba za a idan ɗa ya kore, ba za a nasabta ɗan zuwa gare shi ba. Na uku, wajibi a yi mata haddin zina. To shi yasa sai a koma kanta, ita kuma sai ta rantse da Allah, ta ce na rantse da Allah, na shaida cewa bai ganni ina zina ba. Ta faɗi cewar ta shaida da Allah cewa ta ce ma ra'ani azni, ma ra'ani azni, bai ganni ina zina ba. Ko kuma ta ce ma zanaitu, ko kuma ta idan na ɗa ne ta ce ban yi zina ba kuma ɗan nasa ne. Na biyar kuma sai ta yi rantsuwa ta ce fushin Allah ya tabbata a kanta In ya kasance yana daga cikin masu gaskiya, inda gaske yake akan abin da ya faɗa, to ita kuma fushin Allah ya hau kanta. To idan ta yi, ita ma hukunce hukunce uku sai su rataye da ita. Na farko, suqutul haddi anha, ba za a yi mata haddin zina ba. Na biyu, alfurqa, za su rabu, za a raba auren. In ta yi, sun riga daga ta gama sun rabu. Na uku, har abada ta haramta ga sun haramta ga juna, ba za su sake aure ba har abada. To sannan idan ta haihu, in a wajen kore ɗa ne, sai dai a nasabta ɗan zuwa gare ta, ba za a nasabta shi zuwa gare shi ba. To shi a wannan hadisin, a Sahal ibn Sa'ad ya ce yayin da suka gama yin wannan li'anin, sai Uwaimir ya ce na yi mata ƙarya Rasulallah in na riƙe ta. Sai ya sake ta saki uku. Sai ya sake ta saki uku tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi. Wannan hadisin Bukhari ya kafa hujja da shi akan cewar wanda ya saki uku, saki uku nan zartacce ne. Ya kafa hujja da shi a wannan babin. To amma waɗansu sai suka ce babu hujja a nan, tunda ai rabuwar ba da sakin nasa da ya ba ne, da li'anin ne. Saboda haka kamar sakin da yayi bai samu mahalli ba, dan haka ba za a kafa hujja da wannan ba. Shine Ibn Hajar ya musu raddi, ya ce a'a, ba ku fahimci azancin Bukhari ba. Bukhari abin da yake nufi, inda wannan abin ba daidai ba ne, ba zartacce ba ne, ba a zartar da shi, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa inkari. Amma ya yi saki uku a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai masa inkari ba, ya nuna saki uku ɗin in aka yi shi zartacce ne. To amma rabuwar aure yayin da aka yi li'ani tana faruwa ne daga matar ta gama, ba sai alƙali ya wato ya zartar da hukunci ba, ya ce to na raba auren, ko bai zartar da hukunci ba, ana gama li'anin, tana gamawa tana yi, to shikenan lokacin za a samu furka. Amma idan shi ya yi li'ani, ita kuma ta ce ba za ta yi ba, to kaga za a yi mata haddin zina, za a jefe ta tunda matar aure ce, za a jefe ta. Saboda haka dai kaga dai rabuwar ta zo, rabuwar ta zo sai lahira. Idan kuma ya fara bai gama ba, yana farawa sai ce kai, wannan al'amarin fa gara ne haƙuri, uwar ‘ya'yana ce, gara rufa mata asiri. Sai ya ce to shikenan ma ya janye. Ya fara, amma kafin ya cika biyar, kafin ya cika hudun sai ya dakata, sai ya ce ya janye. To sai ya masa haddi bulala 80, sannan sai ya dawo su ci gaba da rayuwa. Aure ba zai rabu ba.
Ko da ya gani.
Ko da ya gani, ko da ya gani, sai ce watakila birin birin ne.
Sai ya hakura a mai haƙƙi.
Eh, sai haƙura a yi masa haddi, a ci gaba da zama. Ko kuma idan ɗan, ko kuma in na ɗa ne, ya ce watakila ma fa abin nan ba haka yake ba, watakila kwantaccen ciki ne, sai ya ce ya haƙura ya janye. To shi yasa kuma ake mustahabbi ne kafin a yi li'ani, alƙali ko sarki, in a gaban sarki za a yi, ya musu wa'azi cewa ku ji tsoron Allah, kamar yadda ya zo a hadisin Hilal ibn Umayya, yake ce, ya ce yayin da Hilal zai yake ce masa la azabu dunya ahwanu min azabil akhirah, azabar duniya ta fi sauƙi bisa azabar lahira. In ka san ƙarya kake yi, ka janye, ka ji tsoron Allah. In ka san ƙarya kake yi, ka janye, gara ai maka haddin bisa ya zamanto sai ranar lahira. Dan ta yiwu wani saboda kawai wato a ya ɓatanci ga matar, haka zai zo ya mata, ya gwammace wato a ya tuhumce ta, in ya so a haɗa a lahira, bisa ya zamanto ya ƙaryata kansa, in ya so a yi masa haddi a nan duniya. Ita ma matar sai a gaya mata haka, azabar duniya ta fi bisa azabar lahira, azabar duniya ta fi sauƙi Tafi sauƙi, afan ba tafi ba, tafi sauƙi. La azabu dunya ahwanu min azabil akhirah. To wannan sai ta zama ita ce sunnar mutala'inaini. Wannan shine sunna, wato ita ce tafarkin yadda ake yin li'ani. Na'am.
قال وحدثني عن
Kuma ya zanta min hadisi an Nafi
عن مالك.
An Malik, daga Malik, Daga Nafi', Daga Abdullahi bin Umar.
عن نافع. عن عبد الله. أن رجلا لعن امرأته.
Cewa wani mutum ya yi ma matarsa li'ani, ita shine dai Uwaimir al-Ajlani.
في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم.
A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وانتفل من ولدها.
Wantafala min waladiha, ya kore, ya fita daga kasancewar wannan ɗa nasa ne, yace ba ɗansa bane.
ففرق رسول الله صلى الله عليه وسلم بينهما.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba tsakaninsu.
وألحق الولد بالمرأة.
Ya kuma wato ya kuma riskar da ɗan da matar, sai dai a ce ɗanta ne, ba za a ce ɗansa ba, ba za a nasabta ɗan zuwa gare shi ba. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce,
قال الله تبارك وتعالى. والذين يرمون أزواجهم.
ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. مالك ya karanta wannan aya. Wato Allah ta'ala ya ce waɗanda suke jifan matayensu da zina kuma ba su da shaidu sai su kawukansu kawai, to shaida ɗaya daga cikinsu shaida ce guda huɗu da Allah cewa shi haƙiƙa yana daga cikin magaskata. Ta biyar kuma cewa tsinuwar Allah ta tabbata a kansa in ya kasance daga cikin maƙaryata. Kuma ana ije mata azaba, wato shine haddin zina, ta yi shaida da shaida guda huɗu da Allah cewa shi lallai yana daga cikin maƙaryata. Ta biyar kuma cewa fushin Allah ya tabbata a kanta in ya kasance daga cikin magaskata. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce, Sunna mu a wajenmu, wato shine al'ada, tafarkin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma khulafa'u a bayansa a nan Madina,
السنة عندنا. أن المتلاعنين
cewa wato namiji da mace da namiji, mata da miji da suka yi li'ani tsakaninsu,
لا يتناكحان أبدا.
ba sa sake yin aure a tsakaninsu har abada, ba za su sake aure ba har abada.
وإن أكذب نفسه.
Idan ya ƙaryata kansa, to za a yi masa haddi.
جلد الحد. وألحق به الولد.
Kuma a sadar da ɗan da shi.
ولم ترجع إليه أبدا.
Amma ba za ta dawo zuwa gare shi ba har abada.
وعلى هذا السنة عندنا.
Akan wannan ne sunna take a wajenmu,
التي لا شك فيها.
wadda babu shakka a cikinta, babu kuma saɓani cewa in dai aka yi li'ani ba za su sake aure ba har abada.
ولا اختلاف.
Bayan an yi li'ani, idan shi mijin ya zo ya ce wallahi ƙarya nake mata, ya ce ƙarya yake mata, bayan an yi li'anin an raba su, to sai a yi masa haddi, kuma ɗan a sadar da shi, tunda ya ƙaryata kansa, don haka ɗansa ne. Tunda dama shari'a ba abin da take so irin ta yi ma ɗa uba. Shari'a tana so ta yi ma ɗa uba, ba a so ya zamanto ɗa ba shi da uba ko ta yaya. Shi yasa aka takura hanyar da za a kore nasabar ɗa. Yanzu idan mutum ya je ya ce ai an je an yi DNA, DNA ya nuna yaro ba ɗansa ba ne, sai ya je kotu ko kuma ya je yana da'awar cewa wannan ɗan ba nasa ba ne, DNA ya nuna, in ta kai shi ƙara haddin ƙazafi za a yi masa, haddin ƙazafi za a yi masa, kuma ɗa tabbas nasa ne. Abinda kawai zai yi ya kora ɗa shine ya je ya yi li'ani. To za a riskar da ɗan da shi, amma ba za ta dawo ba har abada. Wannan haramcin ya tabbata. Kaga dama ai abubuwa uku ne, da haddi, da ilhaƙin nasaba, da kuma rabuwa ta har abada ta dindindin. To biyu in ya karyata kansa, biyu za su dawo, za a yi masa haddi, sannan kuma za a sadar da ɗa da gare shi. Amma na ukun ta riga ta kuce masa har abada, ba za ta dawo ba. Na'am, wannan Malik ya ce wani ita ce sunna.
Wadda babu wanda yake shakka a cikinta a Madina, kuma babu saɓani a Madina akan wannan. Na'am.
قال مالك: وإذا فارق الرجل امرأته
Idan mutum ya rabu da matarsa
فراقا باتا
saki wanda yake yankakken saki, shine saki ba'ini wanda babu kome a cikinsa.
ليس له عليه فيه رجعة.
Ba laisa lahu alaiha.
ليس له عليها فيه رجعة.
Wanda babu kome a gare shi a kanta, wato ba zai iya mata kome ba, shine saki ba'ini kenan. Wato kamar ya mata saki na uku, saki na ƙarshe, kaga babu zancen kome. Aha.
ثم أنكر حملها.
Sannan yayi inkarin cikinta, ya barta tana da ciki, ya sake ta saki uku, kaga babu zancen kome, amma kuma sai yayi inkarin cikin da ya barta da shi, cikin da take da shi, yace wannan cikin ba nasa ba ne. Na'am.
لعن.
La anaha, to zai mata li'ani. Saboda haka li'ani ana yin sa da mata, ana yin sa ga mace wadda take cikin aure, ana kuma yin sa ga mace wadda take cikin idda, idda ta saki raji'i. Haka zalika ga wadda take cikin idda ta saki wanda yake ba'ini, kai koma wadda take ta riga ma ta gama idda, amma ta taɓa aurensa, amma yayi inkarin cikin, na'am, tana da ciki, kaga tana cikin idda kenan. In yayi inkarin cikinta duk da ba shi da komai a kanta, to zai yi li'ani. Saboda haka ana yi ma mace li'ani wadda take cikin aure da wadda take idda ta saki raj'i da wadda take cikin idda ta saki wanda yake ba'ini. Na'am.
إذا كانت حاملا.
Idza kanat hamila, idan ta zamanto mai ciki ce, idan ta zamanto tana da ciki.
وكان حملها يشبه أن يكون منه.
Kuma cikin nata ya zamanto yayi kama da ya zamanto daga gare shi, zai iya zamantowa cikinsa ne. Bi ma'ana wato ta haihu da cikin a lokacin da yake tsakanin, wato a tsakanin rabuwarsu da haihuwarta, ya ce a ce wato bai zamanto ya wuce muddar aƙallul haml ba. Idan alal misali ta haihu ga idan ya zamanto ta haihu ga mudda wadda take aƙalla daga cikin muddatul haml, wato bata kai wata 6 da ba kwana 5 ba ta haihu, kaga tabbas wannan cikinsa ne, to wannan zai iya yin li'ani. Amma in ta haihu da me zai iya yiwuwa a ce wannan cikin cikinsa ba ne, to wannan ba zai iya yi mata li'ani ba. Na'am.
إذا ادعته ما لم يعرف دون ذلك.
Idan ta yi da'awarsa, idan da'athu ma lam ya'ti duna dhalika min az-zamani alladhi yushakku fihi, wato idan ta yi da'awarsa matsawar bai zo da zamani wanda ake shakka a cikinsa ba,
ولا يعرف أنه منه.
wanda yake ba za a san cewa wannan daga gare shi ba ne. Idan zamanin ya nuna kan cewa wannan ba zai yiwu a ce wannan cikin nasa ba ne, to a nan wajen ba zai iya li'ani ba. A nan wajen ba zai yi li'ani ba itlaqan, saboda wannan ciki dama kawai ba nasa ba ne. Na'am.
قال:
Fa hadha al-amru indana, wannan shine al'amari a wajenmu,
والذي سمعت من أهل.
kuma wannan shine abin da na ji daga wajen ma'abuta ilimi. Wato dole ana duba zamani, shi yasa dama sharaɗin li'ani ya zamanto yayin da mutum zai kora ciki, ya zamanto cikin zai iya yiwuwa ya zamanto nasa ne bisa zamani. Amma in cikin ba zai yiwu a ce ya zamanto nasa ba, kamar alal misali ya yi mata istibra'i, ya san bai haɗu tare da ita, bai sadu tare da ita ba, sai kuma kawai a bayan ya sake ta sai kawai ya zo ya zamanto cewa an ganta da ciki, bayan kuma shi ya san ya riga lokacin ta yi jini, sannan ya tafiya ya rabu da ita. Da ya zo da ya sake ta, sai kuma ciki ya bayyana, kuma tsakanin muddar da ya sake ta da lokacin da ciki ya yi, ba zai yiwu ba a ce wato inda akwai ciki za a iya haihuwarsa a bayan ya sake ta saki uku, alhali tana da ciki.
وهي حامل. يقر بحملها.
Yuqirru bi hamliha, Yana ikirari da cewa tana da ciki.
يقر ثم يزعم أنه رآها تزني.
Sannan ya zo kuma yake za'ama, wato yake cewa ya ganta tana zina.
قبل أن يفارقها.
Kafin ya rabu da ita.
جلد الحد.
To za a yi masa bulalar haddi, haddin ƙazafi.
ولم يلاعنها.
Ba zai yi mata li'ani ba.
وإن
Domin a lokacin nan ta zamanto ajnabiya gare shi. Ta riga ya sake ta saki uku, kuma tana da ciki, kuma ya yarda kan cewa wannan cikin nata, wannan cikin nasa ne. Sai kuma ya zo ya ce ai ya ganta tana zina. To kaga a lokacin nan sai a masa haddin ƙazafi, domin ajnabiya ce a gare shi. Na'am. Walam yula'inha, ba zai mata li'ani ba.
وإن أنكر حملها.
Amma in yayi inkarin cikinta
بعد أن يطلقها ثلاثة.
bayan ya riga ya sake ta saki uku, to sai ya mata li'ani. In ya ce wannan cikin ba nasa ba ne, bayan ya sake ta saki uku, sai kuma ga sai ciki ya bayyana, sai ce wannan cikin ba nasa ba ne, to nan sai ya li'ani. Wannan sai ya li'ani domin zai iya yiwa ya zamanto cikinsa ne. Na'am.
قال: وهذا الذي سمعت.
Wannan shine abin da na ji daga wajen malamai, in ji Malik. Na'am.
قال مالك: والعبد بمنزلة الحر.
Malik ya ce bawa matsayinsa matsayin ɗa ne a cikin yin ƙazafinsa da yin li'aninsa.
في قذفه. ولعانه. يجري مجرى الحر.
Duk hukuncinsu ɗaya. Kamar yadda bawa zai yi in ya tashi zai yi li'ani, rantsuwa biyar zai yi, haka idan ma baiwa ce ta zamanto matar, ita ma rantsuwa biyar ba za ta yi. Ba zancen a ce kamar yadda ake raba al'amura na bawa, haka za a raba, ake raba al'amuran, ake sanya bawa yana da rabin abin da yake akan ɗa. To wajen rantsuwa ba za a ce shi rantsuwa biyu da rabi zai yi ba. Babu ma, ai ba yiwuwa a ce akwai rabin rantsuwa. Ba kamar haddi ba ne. Sai dai kawai bambancin shine wanda yake da mace baiwa sai yayi mata ƙazafi, to shi babu haddi a kansa. Wanda yayi ma bawa ƙazafi babu haddi a kansa. Abinda kawai za a yi masa shine adabul, shine ladabtarwa. Shine ladabtarwa. Amma ba za a yi masa haddin bulala 80 ba. Saboda hukunci tunda Allah madaukakin sarki ya ce wallazina yarmuna almuhsanat. Almuhsanat wato katangangun mata su ne waɗanda suke ɗa ba kuyangu ba, kuma musulmi ba waɗanda suke kitabai ba. Saboda haka idan mutum ya yi ma wadda ba musulmi ba ƙazafi, shi ma babu haddin ƙazafi a kansa, sai dai a ladabtar da shi. Ba wai ya nuna kan cewa ya sha ba, a'a, za a yi masa horo bisa ijtihadin alƙali. Na'am.
قال مالك: والأمة المسلمة
Maliku ya ce kuyanga musulma
والحرة النصرانية واليهودية
da kuma ‘ya wadda take banasariya ko ba yahudiya
تلاعن الحر المسلم.
Ita ma tana yi ma wato miji ɗa musulmi, ta ne masa tuhumarsu. Kaga sai Allah ya ce suke tuhumar matansu, azwajahu.
وهن من الأزواج.
To ai su ma suna daga cikin mata.
وعلى
Wato kuyanga, mutum zai iya auren kuyanga musulma, zai iya auren ya ba yahudiya, zai iya auren ya ba nasariya. To idan ya yi musu ƙazafi, mijinsu ya musu, ya tuhumce su, ya zarge su da zina, to zai musu li'ani, tunda su ma matan aure ne. Duk da yake babu haddin ƙazafi a kansa in yi musu ƙazafi, tunda su ba muhsanai ba ne. Amma idan dai zai kore, idan dai ya musu zina, abinda zai fitar da shi daga jifansu da ya yi da zina kan aladabtar da shi shine sai ya yi li'ani. Na'am.
وعلى هذا الأمر عندنا.
To akan wannan al'amari yake a wajenmu. Wato wannan shine zaɓin Malik a cikin maganganun malamai. Na'am.
قال مالك: والعبد إذا تزوج
Maliku ya ce saboda haka kaga a cikin wannan ya nuna kan cewar matar aure ko kuyanga ko ya, in dai musulma ce, ko kuma ya ce kitabiya, banasariya ko ba yahudiya, duk tana da haƙƙin aili'ani tare da ita. Na'am.
قال مالك: والعبد إذا تزوج
Maliku ya ce Bawa idan ya auri mace ɗaya kuma wadda take ita ma musulma,
أو الأمة المسلمة،
ko kuma ya auri kuyanga wadda take musulma,
أو الحرة النصرانية،
ko kuma ya auri ɗaya wadda take banasariya, ko ba yahudiya, La'anaha, zai mata li'ani.
أو اليهودية، لاعنها.
Saboda haka bawa shi ma zai yi li'ani kamar yadda ɗa zai yi li'ani idan matan da ya aura sa daga cikin waɗannan. Na'am.
قال مالك: للرجل يلاعن امرأته
Maliku ya ce a cikin hukuncin mutumin da ya yi ma matarsa li'ani, fayanzi'u, sai ya kame ya daina,
وينزع ويكذب نفسه
ya ƙaryata kansa
بعد يمين أو يمينين
bayan ya yi rantsuwa ɗaya ko rantsuwa biyu,
ما لم يلتعن الخامس.
matsawar dai bai yi li'anin bi tsinuwar ta biyar ba.
إنه إذا نزع قبل أن يلتعن
To idan shi ya ciru daga yin rantsuwar tun kafin ya yi li'anin, wato ya yi rantsuwar tsinuwar,
جلد الحد
to sai a yi masa bulalar haddin ƙazafi.
ولم يفرق بينهم.
Ba za a raba tsakaninsu ba, kamar yadda muka ambata, ba za a raba tsakaninsu ba, ya sha tunda ba ta yi ba. Na'am.
قال مالك: للرجل يطلق امرأته
Maliku ya ce a cikin mutumin da ya yi matarsa, da ya saki matarsa,
فإذا مضت الثلاثة الأشهر
idan wata 3 suka wuce,
قالت المرأة: أنا حامل.
sai matar ta ce, ni ina da ciki.
قال: إن أنكر زوجها حملها
Idan ya ce idan mijin ya yi inkarin cikinta, to sai ya mata li'ani.
لاعنها.
Bayan wata ya sake ta, bayan wata 3 sai ta ce tana da ciki. To shi kuma sai ya yi inkari, yana ganin kafin ya sake ta ya yi mata istibra'i, ba zai yiwu ba a ce wannan cikin nasa ne, to yana da haƙƙin ya mata li'ani. Ko da kwa bayan wata 3 ɗin iddata ta riga ta ƙare. Ko da bayan na'am, a bayan wata 3 tun ta ce tana da ciki, kaga ba zai yiwu ba a ce iddata ta ƙare. Bayan wata 3 sai ta ce tana da ciki, to a lokacin nan ya halatta ya mata li'ani. Na'am.
قال مالك:
Maliku ya ce
في الأمة المملوكة
a cikin wato kuyanga wadda take baiwa da mijinta yake mata li'ani,
يلاعنها زوجها ثم يشتريها،
sannan ya zo ya saye ta,
إنه لا يطأها
ba zai sadu da ita ba,
وإن ملكها.
ko da ku ya mallake ta.
ذلك أن السنة
Wannan ku bayani shine sunna ta riga ta shuɗe cewa ma'aurata da suka yi li'ani da juna ba za su koma cikin rayuwar aure ba har abada.
مضت أن المتلاعنين لا يتراجعان
To haka nan ma wannan, wato mutum ne yayi yana da mace kuyanga ya aure ta, kuyanga ce baiwar wani, sai ya mata li'ani. Bayan ya mata li'ani sai ya samu hali sai ya koma ya saye ta daga wajen sayyadinta. Kaga ba ta zamanto kuyangarsa ba, to ba zai mu'amalar aure da ita ba, ba za ta zamanto sadakarsa ba, duk da yanzu ta zamanto mallakarsa. Sai ya ce masa hidima kawai, saboda sunna ta tafi akan cewa wanda suka yi li'ani da juna ba za su sake komawa cikin rayuwar aure ba. Idan ya zauna, idan ya koma yana saduwa da ita a matsayin sadakarsa, ai kaga ya zamanto kamar yana rayuwar aure da ita kenan. To kaga ya saba sunnar aure, saboda haka shine ya ce ba zai yi wato ba zai koma ya mu'amalar aure da ita ba har abada. Na'am.
قال مالك: إذا لاعن الرجل امرأته
Maliku ya ce idan mutum ya yi ma matarsa li'ani
قبل أن يدخل بها
kafin ya tare da ita,
فليس لها إلا نصف الصداق.
to ba ta da komai sai rabin sadaki. Mutum ne ya ɗaura aure, aka ɗaura masa aure da mace, kafin ya tare da ita sai ya ce ya ganta tana zina, saboda haka ya ce sai a yi li'ani. To idan aka yi li'ani ba abin da za a ba ta sai illa rabin sadaki. Ta ci rabin sadaki, dole ta dawo da rabin, tunda ba a tare ba. Dama da an tare ne za ta samu cin sadakinta gabaki ɗaya. To waɗannan su ne hukunce-hukuncen li'ani. Sai kuma gado na wanda aka yaron da aka haifa wajen li'ani. Sai kuma matsala guda ɗaya da take da alaƙa da li'ani a kan korewar ciki.
Idan mutum ya kore ciki na matarsa, ya ce wannan cikin ba nasa ba ne, to za a jira sai a ga lokacin da za ta haihu. Ba za a saurin zartar da hukuncin li'ani ba, sai a jira sai lokacin da ta haihu. Idan lokacin da ta haihu ya idan lokacin da ta haihu, wato ta haihu ga muddar, wato aƙallan, wato ga muddar wata 6 ba kwana 5 ko abin da ya sama da haka, to wannan ɗansa ne, ba za a ba shi damar ya li'ani ba. Ba za a ba shi, na'am, idan ta haihu da muddar wata 6 ba kwana 5 ko abin da ya sama da haka, to zai yi li'ani. Amma idan ta haihu ƙasa da haka, bayan ya yi mata istibra'i ta haihu ƙasa da haka, shi ya tabbatar kan cewa bai sadu da ita ba, ta haihu ƙasa da haka, to wannan ya tabbata kan cewa ba ɗansa ba ne. To a lokacin nan babu zancen a yi li'ani, sai kawai a kore wannan ɗan ba ɗansa ba ne. Haka idan kuma ya ce a ciki ya bayyana bayan kuma ya san cewar baya saduwa da matarsa, sai ga ciki ya bayyana. Bayan ciki ya bayyana sai ya yi shiru, ya yi bakin, ya kama bakinsa ya ya ce bari mu ga ikon Allah, za ta ga tsiya. Ciki yana gani yana ta girma yana ta girma, ya ce bari mu ga ikon Allah. Sai daga baya ya zo ya ce zai yi li'ani. To yuhaddu mutlaqan wala yalta'im, haddi za a yi masa. Me yasa yayi shiru? Yace wasakitun wal hamlu hamlun bayyinun yuhaddu mutlaqan wala yalta'im. Wanda yayi shiru ga kuma ciki a ciki yake a bayyane, kuma ba cikinsa ba ne, ya san ba cikinsa ba ne, amma yayi shiru, to wannan haddi za a yi masa mutlaqan, haddin kazafi, wala yalta'inu, ba za a bashi damar yin li'ani ba. Ballantana kuma idan ya zo ya sadu da ita, bayan ya ga an ya yi tuhuma yana cewa wannan cikin ba nasa ba ne, sai kuma ya je ya ci gaba da saduwa da ita, wannan haƙƙi na yin li'ani ya kubce masa. In ya zo ya yi li'ani to sai a yi masa haddi. Na'am. Na'am. Ai cewa suka yawmun aw yawmain, kwana ɗaya ko biyu, waɗansu kuma sun iyakance da har zuwa sati 2. A cikin al'ada dai abin da yawa, jazakallahu khair. A cikin al'ada abin da za a nuna kan cewa wannan wato ya sani kuma ya yi shiru, da ya yi shiru wannan shirun da ya kau da kai, wannan yana koma zuwa ga ijtihadin alƙali. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. آمين آمين آمين. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara lafiya, amin. Tambaya ta ita ce, malam dan Allah ina so a saka ni a cikin addu'a saboda wata matsala nake da ita a ɓangaren ibada. Matsalar ita ce idan na yi alwala ba ta daɗewa ta warware. Na nemi magani amma har yanzu ban samu lafiya ba. Malam dan Allah menene hukuncin ibadata? Wannan shine wanda yake mai hukuncin as-salas, wato kamar mai hukuncin yoyon fitsari. To kamar yadda ake yoyon fitsari haka ake yoyon sauran nau'o'i na najasa. Duk hukuncin su ɗaya ne. Ga kowace alwala ko ga kowace sallah zai sabunta alwala, zai yi sabuwar alwala a kowace sallah. Sannan ba ruwansa da abin da ya faru ga wannan alwala, ko ta karye sallar haka da karyayyar alwala. Amma ba zai yi sallah biyu da alwala ɗaya ba. Kamar alal misali in yayi sallar, in yayi alwala ya zo ya sallar magariba, to zai ta yin nafilfilinsa ya karatun alkur'ani da wannan alwalar da ta karye. Amma in sallar isha ta zo sai ya fita ya je ya sake alwala domin ya sallar isha da ita. Wannan shine hukuncinsa, shine hukuncin mai salasul bawl.
Sun ɗauke shi daga hukuncin mace mai istihaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata wata wadda'i li kulli sala, ki alwala ga kowace sallah. Yace kuma sai nake jin gabana yana faɗuwa, malam dan Allah a bani shawara ya zan yi. To yato shi wannan batun faduwar gaba ya kamata ka je ka ga likita. Ya kamata ka je ka ga likita, ko abu ne wanda ya shafi sha'anin lafiyar gudan jini, a tafiyar jini a cikin jikinka, ko kuma abin da ya shafi zuciya. Allah ya baka lafiya. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka da kake karɓan addu'a bayinka. Muna roƙonka Allah ka karɓa addu'o'in mu. Akwai ƴar uwar mu gwaggon mu wadda tana fama da rashin lafiya, muna roƙonka Allah ka bata lafiya. Akwai wanda ‘yarsa ta ɓata, muna roƙon Allah ka dawo da ita. Akwai ɗan uwanmu wanda yake fama da ɗa wanda yake mai karkataccen hali, muna roƙonka Allah ka daidaita halinsa. Allah ka bashi istiqama akan tafarkinka. Allah ka shirye shi, ka shirye zuriyar mu baki ɗaya. Akwai waɗanda suke marasa lafiya, muna roƙonka Allah ka ba su lafiya. Akwai masu zuwa wannan majalisi wanda suna fama da rashin lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda suke fuskantar larura, Allah ka yaye musu. Akwai wanda zai tare a sabon gidansa, muna roƙonka Allah ka sanya masa albarka da alkhairi a ciki. Allah ka sanya shi ya zamanto manzilan mubaraka. Akwai matafiya, akwai wanda za su yi tafiya, muna roƙonka Allah ka kai su lafiya, ka dawo da su lafiya. Allah ka kasance tare da su a cikin tafiyarsu. Allah ka zamanto halifansu a cikin iyalansu. Allah ka ba su nasara a cikin tafiyarsu. Allah ka yi musu guzurin tsoronka a cikin tafiya tasu. Allah akwai waɗanda suke fama da a tsanani, muna roƙonka Allah ka yaye musu. Allah muna roƙonka ka taimaki ƴan uwanmu na Falasɗin akan wannan zalunci da aka yi musu. Allah ka ba su nasara da nasararka. Allah ka ba su izza da izzarka. Allah ka karya abokan gabansu. Allah muna roƙonka ka jefa razani a cikin zukatan abokan gabansu, su kuma Allah ka sanya musu tsari da kariya daga gare ka. Allah ka ƙarfafa su da ƙarfi daga gare ka. Ka taimake su da rundunoni daga gare ka. Ka ba su nasara, nasara mai buwayarwa ya rabbal alamin. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء، ومن درك الشقاء، ومن سوء القضاء، ومن شماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، وتحول عافيتك، وفجاءة نقمتك، وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما، ونسألك قلبا خاشعا، ونسألك يقينا صادقا، ونسألك دينا قيما، ونسألك علما نافعا، ونسألك العافية من كل بلية، ونسألك تمام العافية، ونسألك دوام العافية، ونسألك الشكر على العافية، ونسألك الغنى عن الناس. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهالينا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا وانصرنا على من عادانا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات.